Sunanka da kuma matsayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kai tambaya, sunana Abdulmajid Muhammad, aboki ne ga Sarkin Samari Alhaji Zahraddeen. Shi ne matsayina a wajensa. Ɗan aboki, amini, ɗan uwa kuma.
Na. To ya kuke gani da sarauta da aka yi mai?
To alhamdulillah, kusan mu ce kaya ya tsinke a bakin kaba. Shi ne wannan sarauta ta yi daidai aboki kuma ɗan uwa shi Sarkin Samari. Dalili shi ne saboda dama can mutum ne na samari, mutum ne na matasa, kuma bugu da ƙari ga shi sana'arsa kusan dama dai ta matasa ce. Ta taimakon matasa, ba su jari, ɗaukansu aiki.
Akwai wani foundation da yake da shi na wajen taimakawa al'umma?
Akwai foundation.
Kamar wanne?
Foundation ɗin da yake da shi kusan ba ma tun yanzu ba, tun a baya ya ƙirƙiri foundation na taimakawa matasa, tun da a baya yana da gogewa ko kuma experience za mu ce kenan na ƙungiyoyi na taimakon al'umma. So da haka ya sa yanzu kuma da Allah ya kawo waɗannan damammaki tun kafin wannan sarauta ta zo kenan. So da haka ya yi foundation na shi ɗin kenan wanda aka rinƙa taimakawa matasa a baya. So wannan ko shakka babu wannan shine dalilin da ya sa na ce wannan sarauta ta yi daidai da shi. Sannan bugu da ƙari a kamfaninsa, in ka gashi wannan zuwan kaɗai zai tabbatar maka da haka, za ka ga duk matasa ne a kamfanin nashi. Kamfani ne na matasa zallarsu. Saboda haka wannan shi ne yake tabbatar da cewar wannan sarauta ta yi daidai. Gashi dai ba nema yayi ba, ba roƙa yayi ba, ba kuma biya yayi ba. Saboda haka kaga.
Kana ganin cancanta ce ya sa su ɓangaren masarautar Hausawan Afirka ta neme shi har aka ba shi wannan abu, duba da irin gudunmuwar da yake bayarwa?
Ko shakka babu.
Tunda ita masarautar kana ji tana kiran tana neman wa Bahaushe duk a inda yake sa, ko da za a cutar da shi a sauran garuruwa ko kudancin Najeriya haka kaga an kashe mutane Hausawa kuma ka ji magana ta yi shiru babu wani abu da ya biyo baya. To sakamakon masarautar su kuma suna shiga suna bibiyar wannan abubuwa wanda in ma mutum aka kashe Bahaushe har sai an samu an biya diyyar wannan wanda aka kashe.
Eh, ko shakka babu wannan magana ka gaskiya ce. Daga takarda ta farko da aka aiko da ita, tabbas ina ɗaya daga cikin mutum na farko da ya sanar da ni, kuma da muka amsa wannan gayyata, abin da suka tabbatar mana kenan. Ganin waɗannan abubuwa da na faɗa maka a baya na taimakon samari da kuma shiga al'amuransu yau da kullum shine dalilin da ya sa suka kalli irin wannan gudunmuwar tashi, suka ga cewa ya cancanci a masa wannan sarauta. Da wannan masarauta kenan suka shaida mana, suka tabbatar mana kenan a kai.
To a matsayinka na amininsa, wace irin shawara za ka ba shi wajen ganin ya ci gaba da gudanar da ayyukan alheri fiye da yadda yake yi a baya?
Eh, ko shakka babu wannan shawarwari su ne abin da ko da yaushe muke ba shi shawara. Yaya za a taimaki matasa? Yaya za a yi matasa su ci gaba? Yaya matasa za su tsinci kansu cikin mutane nagartattu? Duka waɗannan su ne shawarwarin da kullum ake ba su. Na farko a ba su aiki, na biyu a nema musu aiki, na uku a ba su shawara yadda za a yi su zama nagartattu. Waɗannan abubuwa su ne kullum a ko da yaushe babu abin da ake a sama da waɗannan abubuwa kenan. Irin shawarwarin kuma da muke ba su kuma shine irin su za mu ci gaba da bashi a nan gaba. Yadda za a taimake su ta fuskar neman ilimi, sana'a da dai sauransu. Duk abubuwa da ka sani sa ka ga matashi ya zama nagartacce, tunda matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa suka gyaru, shakka babu al'umma za ta gyaru. So wannan shi ne.
To masha Allah.